Alhadithu thalithu ashara, hadisi na 13. Mai hadisi na 13 ke cewa an Abi Hamzata Anas ibn Malikin khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abi Hamza, baban Hamza. Wannan shi muke cewa alkunya, ya sha wuce mu ko da yaushe muna magana alkunya. Mi a sunan shi? Sunan shi Anas bin Malik. Menene aikin shi? Khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ne ya ce an Abi Hamzata Anas ibn Malikin khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Wata Anas innan da muke gani ana mai kunya da Abu Hamza. Don haka kunya Anas yana da kyau. Sahabban nan da yawa da suka wuto mu sai ya kasance mun kiyaye alkunyar su. Sayyidina Umar Abu Hafsin, Sayyidina Abdullah bin Umar Abu Abdurrahman, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud Abu Abdurrahman, sai Sayyida Aisha Ummu Abdullahi ko sai Abu Ruqayya Tamim bin Aus Dari, sai wannan kuma Anas Abu Huraira, shi kuma sunan shi Abdurrahman bin Sakhr Dausi, sai Anas bin Malik, shi kuma alkunyar shi Abu Hamza. Anas sai ce khadimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Da yake shine karo na farko da Anas ya zo muna, da haka yanzu ya bayanin alkunya ta, ya bayanin wane ne shi. Anas shi kawa Annabi hidima, kuma yana cikin masu rawaito hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'inda suke kiyayya da sunna da ke kiyayya da musulunci cikin Turawa da 'yan korensu suna faɗa da Anas. Domin me? Domin shi ma ya rawaito hadisai da yawa, in sun soke shi sun soke hadisan shi. Sai ka ji wani ya ce wai Anas, Annabi ma bai san Anas ba. Yanzu ji girman Imamun Nawawi, ji girman shi, ji littattafan shi da Allah ya sa musu albarka, irin su wannan Arba'una Hadith, irin su Riyadus Salihin, irin su Al-Majmu, irin su Sharhin Muslim, irin Rawdatu Talibul Ilm, irin su Tadribur Rawi, a Taqrib kai, irin su Taqrib, irin su littattafai da yawa da ya rubuta. Masanin ilmin hadisi ne, masanin ilmin fiqihu ne, masanin ilmin tarihi ne. Yanzu ya ce Anas dan Malik yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai kaga wani lokaci wani ya zo ya ce, wannan lokacin wani ya zo ya ce Annabi bai ma san Anas ba, gaba ɗaya Annabi bai ma san shi ba. Watan duk su Imamun Nawawi innan da suke cewa mai Annabi hidima duk ƙarya suke yi, duk ba su fahimta ba. Sai yanzu 2020 aka fahimci ilmi. Sai kaga hadisai cikin Bukhari da Muslim, hadisai cikin suna tabbatar da zama ne gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin da Annabi, hadisi cikin Bukhari, Anas in ya zo gidan Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan su Anas har ya ba su sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba da Anas, wasu suna da shi matar mai mahaifiyar Anas tana baya. Hadisai ga sunan masu nuna alaka Anas da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan lokacin masu sun roshe hadisai sai su ce Annabi bai ma san Anas ba. Shikenan da kaji an ce Anas ya rawaito gobe sai ka ce a ba daidai ba ne. Don haka ga manya-manyan malamai abin da suke faɗi. Imam Nawawi ya ce Anas mai wa Annabi hidima. Ko da aka kawo Annabi sassan hijira zuwa Madina, Anas shekarar shi 10, shekarar Anas 10. Mahaifiya ta yi Ummu Sulaim ta ɗauko shi ta zo inda Annabi ta ce ya Rasulullahi, Anasun huwaidi muka yakhdimuka. Anas ga yana kawo maka ɗan ƙarami mai maka hidima, ya dinga yi maka hidima, a haɗa cikin yara masu aiki gida. Daga shi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aiki, ko da yaushe gidan manzo Allah yake aiki, tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, renon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, tashin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ko da Annabi ya rasu yana da shekara 20, saboda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina yana da shekara 10. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba. Asali ɗayan ku ba zai yi imani ba, haka hadisin yake. To amma malamai da suka diba suka ga cewa wannan abin ɗai ba ya sa mutum ya zama kafiri, ba ya sa mutum a ce mai ba mumini ba. Sai suka ce abin da ake nufi imanin ɗayan ku bai cika ba, imanin ɗayan ku bai cika ba hatta yuhibba li akhihi, hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ma ɗan uwa nai ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ma kai ne. Jiya da hadisan nan suke da munasaba. Wancan hadisin ya ce yana cikin kyawun musuluncin mutum ya ba abin da bai shafe shi ba, sa ido ba kyau. Sai wani hadisi ya ce maka yana cikin imanin ka ka so ma dan uwanka abin da kake so. Kana so don Allah a zamna ana gulmarka, a zamna ana cewa ai jallinka ya kare, baka son mutane su sani ne, baka so. To don me za ka wa dan uwanka? Imanin ka ba zai cika ba sai ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Kana so a zamna a dinga ashe matarka ta biyu, matarka ta uku, matarka ta ɗai, ashe kuna da matsala, ashe kaza kaza, kana so ayi haka, baka so. To don me za ka wa wani? Sai Annabi ya ce ɗayan ku ba zai yi imani ba, imanin shi ba zai cika ba sai ya zo ma dan uwan shi abin da yake so ma kai ne. Kana so a zamna ana maganar wurin aikin ka, kana so a zamna ana maganar wani abu na rayuwarka, babu mai son a zamna ana. Don shi aka yi kofofi a gida ai.
Ƙofofi an yi su ne a gida domin kada a ga abin da ake ciki. Haka sai a sa a rufe, sai a yi sirri cikin gida. To yanzu abin da mutum ke yi cikin gida ne an fita a daba ana tattaunawa. Iyaka cin mutunci kenan, cin irbin mutum, cin mutuncin mutum kamar zub da jinin shi ne fa. Don haka babu kyawu irin wa'annan abubuwan. Sai annabi ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba. Asali la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai yi imani ba, haka annabi ya faɗi. Ɗayanku ba zai yi imani ba, ɗayanku ba mumini ne ba cikakken mumini. Hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ma ɗan uwan shi ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ma kanshi. Don haka abin da muka ce, malamai sun ce imani ba zai cika ba ake nufi. Saboda me? Saboda sun diba su ga wannan bai kore ma mutum imani. Don ɗaya mutum yana da irin wannan halin wanda ba halin ƙwarai ba ne, bai sa a ce ba mumini ba ne, sai dai mumini ne ba kammalallen imani yake da shi ba. Don haka duk abin da kake so ma kanka na alkhairi, zan kana so ma ɗan uwanka irin wannan abu na alkhairi. Amma ya kasance cewa kana jin daɗi an ce wane yayi gobara, kana jin daɗi an ce wane an kore daga aiki, kana jin daɗi an ce wane ya saki mata tai, kana jin daɗi an ce wane ya yi faɗa da maƙwabta nai, kana jin daɗi an ce wane ya faɗi jarabawa, to akwai matsala ga imaninka. Ya kamata yadda kai kake so wajen aikinka ka samu ci gaba, wajen kasuwancinka ka samu ci gaba, a rayuwarka ka samu ci gaba, a gidanka na aure ka samu ci gaba, yaranka su zama shiryayyu, haka kake so ma wani shi ma rayuwa ta yi ta kasance tana da ci gaba in dai kai mumini kake. Kuma wannan bai rage maka komai, sai dai ya ƙara ka. Duk lokacin da kake wa wani fata ta gari, to kai kuma zaka samu mala'iku suna yi maka fata ta gari, domin kai mai addu'a suna ce amin, kai ma Allah ya baka irin wannan abin. Haka mu kasance wannan kuma shi ake ce rashin hasada. Duk lokacin da kana so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, to wannan yana nuna baka da hasada, kuma ka ɗauko gyaran zuciyarka, ka ɗauko zama mutumin kirki, ka ɗauko zama mutum nagari. Na akwai wani abu da ya kamata mu kula, akwai wasu abubuwa da ya wajaba ka so ma kanka da kake so ma ɗan uwanka. Misali shiryuwa, kai ka shirya ka zan na ƙwarai, kakka zan zuwan da kake makaranta don ɗaya ka gwalewa ne, ka ce wane bai sani ba, wane bai fahimta ba, wane bai da ilimi, wane bai san Qur'ani ba, wane bai san hadisi ba, wane ba bisa sunna yake ba, ba bisa kai ta shaharar da kurakuran mutane. A'a, kamata kai ta musu addu'a Allah ya shirya su yadda kai ma ka shirya. Ya zan in mutum ya shirya kana jin daɗi cewa musulunci ya samu ƙaruwar wani mutum ya shirya. Daɗa mumini muke magana, don haka ya shirya, don haka ka ji daɗi ya fahimci irin abin da ka fahimta. Don haka shirya yana cikin abin da kake yake wajaba ka soma ɗan uwanka da kake so ka ilmi. Ya kamata da kake zuwa neman ilmi kai ma ka yi gurin duk jama'a sun koma neman ilmi. Kakka yi dariya wani abokinka da kuka taso yanzu ɗan shaye-shaye ne, wani kaza kaza, kai kuma you have made it in life, kai ka kai yanzu alhamdulillah ka samu. A'a, yadda kake fata kai ma ka samu, tunda abu ne wanda kana samu yana samu. Wani ya yi aure yana jin daɗi, abokanai ba su yi aure ba, yana gwasile su, abin ba daidai ba ne. Wani ya samu wata certificate yana ƙoƙari ka abokai ne su samu wannan certificate, ba daidai ba ne. Kamata ya duk abin da kake so ma kanka na alkhairi ya zan kana so ma ɗan uwanka. To akwai wasu abubuwa kuma da yana wajaba ka so ma kanka ɗaya ba da ɗan uwanka musulmi ba. Akwai wasu abubuwa da malamai suka ce waɗannan abubuwa ne duk abin da akwai musabaka, akwai tserereniya, mutum ɗaya ɗaya ke samu. Misali cikin aji an ce na ɗaya, wanda ya na ɗaya za a bashi kaza cikin aji ana karatu. To baka cewa Allah sarki na san ansan na amma bari in ki ansa zama dan uwana ya samu. A'a, in dai na ɗaya ake so mutum ɗaya, to yana halatta ka yi ƙoƙari kai ma kanka fata kai ne na ɗaya, kai ma kanka fata kai za ka samu ba wani zai samu ba. Haka misali an tserar doki ne ake yi, an ce tserar dawaki, wanda an ce za a tserar dawaki, yana da halatta ka so ma kanka kai za ka yi na ɗai, wani ba zai yi na ɗaya ba, saboda na ɗaya ɗaya ake yi. Saɓanin shari'a, mutane da yawa kowa na shirya, wane ya shirya, wancan ya shirya, wancan ya shirya, amma wannan mutum guda zai samu a ajin ku, mutum guda zai na ɗai. Don haka yana halatta ka yi fata kai ne. A musabaka an je ta wani abu, wani competition an je, an ce ana son wanda ya yi na ɗai, ba haramun ba ne kuma ba ƙima ɗan uwanka ba ne ya zan kai ka so ka samu. An ce wanda ya kaza za a bashi kujerar hajji. Don haka kun shiga musabaka ta ilimi ta nema a ci kujerar hajji, ka wa kanka fata kai za ka ci, wannan yana halatta. Saboda me? Saboda mutum guda za a samu. Amma in abu ne wanda duk jama'a suna samu, kamar ilimi, kamar shari'a, kamar cin waye, kamar samun admission university, kamar samun aiki, kamar ƙare university, to yadda kake so ma kanka ƙare shi ma wani ya samu. Ba mutum guda ka yi ba, mutane da yawa ke yi. Amma abin da mutum ɗaya ke yi to yana halatta. Kamar irin wannan, kamar mata ce kuke nema da kai da wani, Ka ganta kana so, yana so, yana halatta kawa kanka fata kai za ka auren ta ba shi ba, saboda guda ce, bai yiwa a raba ta biyu, shi ya auri wani, guda ce da haka kai ka so. Miji ne da ke da wance kowa suna yana so, yana halatta kiwa kanki fata ke za ki samu ba wance za ta samu ba. Watan duk abin da mutum guda ne, mutum guda ka samu a wuri, to yana halatta kawa kanka fatar ka samu, ba ƙiyayya kawa dan uwanka ba. Amma abu ne wanda kowa na iya samu, dukiya ce, yalwa ne, kasuwanci ne, zaman lafiya ne, ƴaƴa ne, ba mutum guda ka samu ba, kowa na samu. To imanin ka bai cika ba idan baka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka ba. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi.